Bismillahirrahmanirrahim. Babban Yaya, kashi na 32. Zaman Abba a Ghana ya zama mai kuɗi na gaske. Shekararsa 5 ya dawo Najeriya da zama, sai ya sauka a garin Katsina. Kankace mai ai ya ƙara shahara fiye da baya. A nan ne Abba ya aure har mata huɗu. Za ku ji su ukun ta aka yi aure su. Amma Hajiya Fulera ya aure ta ne sanadiyyar yayanta wanda suka haɗu a Ghana. Sanda Abba ya fara kasuwanci a Ghana, a duniyar kasuwar yayanta shine babba, amma da Abba ya zo sai ya doke shi, ya yi niyyar kassara Abba ko ya kashe shi, amma sai ya kasa. Ya haɗa mitin da sauran 'yan kasuwar da ke jin haushinsa. Akwai wani babban ɗan kasuwa, shi baya zama sai yaransa, dan shi a Morocco yake. To shine yake faɗa musu kar su yi komai sai ya shigo. To sai kuma Abba ma ya bar kasuwar, sai suka ɗauka aikinsu da suka sa wani boka ya musu shine ya ci. Auren Hajiya Fulera sai Abba yake nuna mata ba shi da wayo, shi yasa ta shige jikinsa har ya gane alakar ta da wannan ɗan kasuwan da ya niyyar sakinta. Ɗan kasuwar da ya niyyar sakinta sai kuma kawai ya barta dan yaran su biyu. Kasuwanci ne ya kai Abba Nijar. Nan wani babban lauya na Alhajin nan ya bashi nan ya gan shi, bibiyar sai suka ta yi har suka gano inda yake. Kwatsam ya dawo Najeriya, sai ga sun zo wannan dukiyar suka kawo. Bai yi niyyar karɓa ba, amma da ya karanta wasiyar Alhajin nan sai ya karɓa. Tashin hankali kenan, dan labari ya je wa 'yan uwan Alhaji an ga wannan yaron an bashi dukiyar, kuma nan suka shiga neman sa lungu da sako. A nan suka samu mutane da suka zauna da shi, kuma wannan mutumin na Maroko yana daga cikin 'yan uwan Alhaji, amma bai san wancan kes ɗin ba ma, bai san wancan kes ɗin ma da Abban ba ne, shine yayan Hajiya Fulera. Ya haɗa kai da sunan suka shiga narka masa dukiya akan ya kula musu da duk motsinsa. Sanda Abba ya gan mu yayi murna sosai, amma matarsa Hajiya Fulera ji ta kamar ta yi bindiga dan haushi. Allah sarki Abba, rashin lafiya ce ta kama shi, aka koma wancan asibitin da aka taɓa masa wannan aikin. A nan suka yi masa allurar nan, bata fara tasiri ba sai da ya dawo da wata guda. Abba ya sha wahala, jikinsa na ciwo, fatarsa. Abba yana jin sa kamar mai kila, baya bacci, baya iya cin abinci, amma duk da haka yana boyewa, yana nuna ba komai. A wannan rintsin ne Abba ya je mitin na 'yan kasuwa ta duniya. Ran sai ya masifar ɓaci da jin wasu tsare-tsare da suke zayyana masa. Kawai yana buɗar baki sai ya ce ai shi dukiyar ya bar wa jikansa wanda ba ma a auri uwarsa ba bare a haife shi. Abin ya ƙona musu rai tunda manyan alƙalai ne na duniya a wajen. Takardar shaidar mallaka ya karɓa, ya rattafa hannu, ɗaukacin dukiyar wajen Alhaji ya bar wa jikansa. Sannan ya dawo gida ya kasa mana iya wadda ta rage a wajensa. Sannan Hajiya Fulera ko allura bai bata ba, dan da bakinta aka masa allurar gubar nan, kuma ita ta san wa yake burin a aura a haifi wannan dan, dan ta san ta lalata wa Anta Hajara mahaifarta. Sauran matan Abba duk ya aure su ne ta hanyar hanya. Su Hajiya Salma kuwa kawar sirri ce ta kawar shi yasa suka auri miji ɗaya da sau ɗaya duniya da zafi da ta ɗau duniya da zafi, amma sai Allah ya sa suka yi laushi ta ruwan sanyi. Habib ya san wannan bayanin kamun kai, amma bai san fuskokin mutanen ba. Sace ni da aka yi, an yi wani abu a murɗe. Yar ɗan uwan Alhaji mai gidan Abba ita ce ta sace ni akan tana son Habib, shi kuma baya son ta. Shine zuwansa nan da auren ya Hadiza da ya koma sai ta gani a nan yake kora ta, a nan ya kora ta ma, a nan ya kora mata har da nuna mata hotona. Ita kuma sai ta fara bincike a kaina. Bayan kwanaki sai take faɗa wa Abba. Abbanta a nan ya gano wace ni. Zuga ta ya shiga yi, ya haɗa ta da wasu criminal mata, nan aka sato mata ni. A ganinta ita ta sato ni, shi kuma babanta yana ganin shi ya sato ni. Ni kuma ina ganin an sato ni dan ni na tura musu address ɗin inda nake. Sanda suka kai ni na shiga ran matar da ta sato ni, sai waccan ta fuskanci haka sai ta raba mu. Shine ta gana min wannan azabar da koken. Ni kuma na hada ta fada da ubanta yanda ko zai haɗiye Qur'ani ba za ta yarda da shi ba, dan na ce mata ba shi ya haife ta ba kuma zai kashe ta ne. Shine ta je ta kwashe dukiyarsa kaf ta gudu, shi kuma ya mutuwar barin jiki. Na gama da wannan kenan. Ɗaya a cikin mutane 14. Hajiya Fulera ita ce ta biyu. Na talauta yayanta, shine target ɗina na gaba. Zan tona masa asiri, sannan dukiyarsa sadaka ce a gidan marayu, dan ya sa hannu a takardar da na sa aka kai masa ofis da sunanta. Yarin tsaro ce, tarin tsaro ce wa dukiyarsa. Manyan 'yan iska kuma sanin Al'amin zai sa su kawo kansu. Ba wanda za mu haɗa da hukuma face su ɗanɗana azabar da Abba ya ɗanɗana. Ka yi haƙuri babban yaya, ba a baya ba, har yanzu zan ba.
Zan ba da raina akan Abba da kuma Al'amin. Dan Anta Hajara a makance aka saka ta a cikin lamarin ba tare da sun faɗa mata tushen komai ba. Ƙazantar da ke abban su da 'ya'yansa mata da ƙanwarsa ta ɓaci. Shi baya zina a waje sai a cikin gida. Asha ya so ya yi wa Anta Hajara dan ya san ba shi ya haife ta ba, amma Allah ya kare ta. Ga ta nan ta faɗa maka wace ce ita, ni dai ka ji iya batuna. Ina kaiwa nan na miƙe na shige ɗaki, a ƙasa na faɗi da rushe da kuka mai tada hankali. Haka su ma ina jiyo su Anta Hajara na yi, shi kuma ya yi shiru, zuciyarsa kamar ana hura wuta. Kasa tashi yayi, da ƙyar ta lallaba shi suka shiga ɗaki, amma ita ta fi shi ɓacin rai don ta daɗe da sani, amma ta yi alkawarin gobe sai ta je gida ta tona ma Abba asiri a gaban Umma, kuma me zai faru ya faru. Ranar kwana ya kai kukansa ga Allah. Washe gari bai fita ba, ni kuma ban fito ba, ina gado. Motsi na ji, na ɗago kaina, ina kwance a gado. Al'amin da ke tsaye a bakin ƙofa yana leƙowa. Taho mana babana. Shigowa ya kamar mai jin tsoro, har bakin gado ya tsaya yana murza yana murza. Morning, morning Nana. Dariya ce ta kama ni kamar shi ya raɗa min sunan. Morning Al'amin, ina Mamman naka? Ta fita da fushi tana sauri. Da hanzari na hantsilo daga kan gadon da fushi kuma. Abufa yana ɗaki a kwance. Agogo na kalla, 10 saura. Hannunsa na kama na ɗora shi akan gado. Ga game na kunna masa a waya, ta nan ya fara dariya. Yawa my boy, yi game ina zuwa. Kai ya kaɗa, thanks Nana. Murmushi ne da sauri na fito, sanin ba tare na tura ƙofar ɗakin da sallama na shiga. Yana kwance yana kallon sama, idanuwansa sun yi jajir. Babban yaya, lafiya? Ina Anta Hajaran fa? Al'amin ya ce ta fita, me ya faru ne? Kai ya kaɗa min. Kai Nana, waɗannan tambayoyin fa sun yi min yawa ai, sun yi min yawa ai. Dan murmushi ne na je kusa da shi na zauna. Ya haƙuri, wallahi duk na ruɗe ne. Ta fita, na ce ina za ta je, ta ce ba ruwana. Da sauri na miƙe, bari na bita, ni na san ina za ta. Baki ya taɓe, ku dai kuka sani, inda rabon ku sha matsiyacin duka ai kwa dawo. Kai kawai na girgiza na fita. Al'amin na kawo masa, na fito da sauri na hau mota da sauri. Yau mota ta gana na tana fita bata zame ko ina ba sai gidansu, kuma kowa yana nan a tsakiyar falo. Ta tsaya tana riƙe da ƙugu, cikin ɗaga murya ta sheƙa musu kira, ku ahalin tsiya, kamar kuwa sun san sunan da ya dace da su, ga su ri kamar kaji. Umma ce ta karaso wajenta. Hajara, ke ce kika shigo mana? Ina kwana Umma, ni ba zama na zo yi ba. Ina tsohon dan tasha yake? Abba da ke sakowa ne ya kalle ta. Hajara, dan ubanki ni ne dan tasha? In baki abinci a gidana ki ce min dan tasha? Kallon sama da ƙasa ta mai. Ka ban abinci kuma ko dai ka ci abinci da dukiyar ubana, azzalumi macuci. Umma ce ta rufe min baki. A Hajara, babba ne fa. Janye hannunta tai. Waye babban Umma? Babban macuci ba, babban macuci ba, yana nan tun shekaru masu yawa yana cutar ki, shi da waccan tsohuwar kilakin. Kallon su dai ta kalle ni. Ban gane ba Hajara. Umma, Abba da Fulera manyan mafasikai ne na ajin ƙarshe, tun ba su san kowa ba kansu suka fara sani. Sun kashe mama na dan ta gansu suna masha'a, sun faɗawa babana, hakan ya yi sanadiyyar mutuwarsa. Dama na san kin san asali na, amma ai baki san asalin me ya faru ba. Umma, Abba shi yake hana 'ya'yansa zaman aure don yana fasikanci da su, yana tula musu dukiya a gabana. Umma, kin sha faɗar abin da yake musu yana yawa, ashe abin da yake aikatawa da su kenan. Su ma manyan awakai. Wani irin jiri ne ya ɗauke ta, sai ga ta a ƙasa. Umma suka yiwo kanta, suna kawo hannu jikinta ta dakatar da su. Kar ku taɓa ni, Allah ya isa tsakanina da ku. Kai ma Alhaji ka je ga duniya nan. Fulera kuwa za ki ga sakamakon abin da kika min, Allah ya saka min. Kama ta tai ta tashi tana kallon Abba. Albishirin ka dan kwangilar kisa, dan da ka sa na kashe ban kashe ba, yana nan yana taka ƙasa. Wani irin razana ya saura kaɗan ya faɗa a inda yake, yana bazo mata ido a kan ta yayo ya shaƙe ta sosai sai da ya kai ta bango. Umma ce ta biyo shi tana jan shi. Sake ta wallahi Alhaji mugu. Tana kuka tana jan shi. Cikin kakkausar murya nake mata magana. Dan ubanki ni zaki tozarta? Cikin kakari ita ma ta ce eh, zan tona maka asiri ma duniya kowa ya san me kake. Su waɗancan 'yan iskan naka ba su nuna maka hoton yaron ba? Ai na ta tura musu. Kaga su ma munafukai ne kenan. Kuma da kai da kai da mukarraban nan naka duk sai kun ɗebi abin da kuka shuka. Kuma na san da kai aka kashe Abban Habib. Cikin rawar jiki ya sake ta yana ja da baya dan ya razana jin abin da ta faɗa, duk da su ba su ji ba dan muryar ba fita take sosai ba saboda shakar da ya mata. Wuyanta ta shiga murzawa tana mai Allah ya isa a cikin ranta. Wayar ta ɗauko, kalli nan Abba, wannan shine jikan Alhaji Habib, magajin dukiya mai tarin yawa, jiragen sama da kamfanoni. Ya kuka iya?
Al'amin kenan, wannan ɗana yara kainuwa kenan. Babu wanda ya lura ya ɗauko wani ƙarfe fau ya kawo mata duka da shi. Da sauri na hankaɗe ta, ya sami kujera, sai kowa ya tsorata don tabbas da ya same ta sai ya kashe ta. Ƙarfe na riƙe. Haba tsohon najadu, waɗanda ka kashe a baya ba su isa ba ne sai ka kashe ta ita ma? 'Ya'yan gidan ne suka yo kaina. Da sauri na fisge ƙarfen hannunsa, na ɗaga sama na yi kansa. Ai da gudu suka watse, har shi bin sa na shiga yi. Sai na kashe ka nima kamar yadda ka kashe min Abba, matsiyaci. Kamar irin mai haukar nan sai kuma na yi turas wukil na juya, sai ido na cikin na Hajiya Fulera, tsohuwar yar bariki. Ya aka yi, ya aka yi? Ana nan ana jimamin babu dukiya ne? To ni na kwashe ta na yi sadaka da ita, ko baki sani ba ne? Na kwashe komai naki na ba ta Hajira, diyar uwarta da ta ubanta, sannan da ta mahaifarta da kika sa ta lalata. Ya da magana ne da yake ita ma dama ba tsoro gare ta ba, sai ta matso inda nake. Dan kin ɗauki waccan 'yar tsirarrun kuɗin, dan kin ɗauki wa'ancan 'yan tsirarrun kuɗin shi da kike wannan ɗaga kan, to kina zaune da dangwalallen yatsa ɗaya na lanki, komai nashi zai dawo gare mu. Dariya muka yi har Anta Hajara. Dan kwalin wa kenan Al'amin? Wai ke cewa kike cewa na ƙari ke cewa na yi da dariya. Baki san har an bani file ɗin ba tun ranar da na haihu. Zaro ido tai tana ja baya, sai tik ta faɗi a wajen. Da gudu ni da Anta Hajara muka fito a gidan. Motar da ta zo da ita muka shiga, fiye muka fece. Kanta suka yi dan duba me ya same ta. Nan suka ganta jirkice, baki ya goce, fuska ta gigice, ido ɗaya ya shanye. Ihu suka saka, nan aka cicciɓe ta. Umma kuwa na zaune a inda take, ko kallon su bata yi ba, sai kuka take da tana cewa an cuce ta. Asibitin da aka kai ta kuwa suna zuwa aka tabbatar musu ta yi paralyze mai muni. Hankalin kowa ya tashi, nan aka shiga da fice, amma an sanar musu ko ina nasu ba za ta tashi ba, sai dai ta mutu a haka. Abba ya fi kowa shiga tashin hankali, nan ya shiga kiran ɗan yan shegen da ke Maroko, dan iya shegen da ke Maroko, amma aka sanar masa gashi a gadon asibiti yayi paralyze. Ai Abba faɗuwa ya a wurin yana sambatu. Kai, wannan yarinya Allah ya tsine mata, wato ba ma za ta kai abin kotu ba, shine take kashe mu a tsaye. To wallahi ita ma zan kashe ta kamin ta zo kaina. Tashi ya fu ya fita asibitin, bai tunkari gida ba dan tsoron haɗuwa da Umma yake, sai ya wuce gidan iskancin sa da yake da ya keɓe. Sai da muka hau titi sannan na kalli Anta Hajara ina dariya. Wai ba dan na zo ba da yanzu kin mutu ko kin yi doguwar suma. Dariya ita ma ta, wallahi na muguwa ce ki, wani irin mugunta? To ai gaskiya ne wannan san faɗe dan karfan da ya san faɗa miki shi, da ya san faɗa miki shi aka, wallahi da tuni kina barzahu in shiga ta kaba. Daga min du daka min duka tai, sai ka ce wani namiji zaki mata zaki min ta kaba. Kai na juya a bar zancen nan haka, in kika mutu wallahi bin ki zan, dan zuciya ta tsayawa za ta haɓa ta kama kai na ciri tuta. Ashe na masifa na suna kai na jijjiga sosai ma kuwa. Kawai ke din da ya ce kwashewa ta da dariya, wato ma ni ce ko hon tai aka buɗe mata gate tana shiga. Na ce ina za mu je ne kuma? Kai ta daga sama, ke dai mu je, kin san mijin namu muna karya ma zai gane, kawai a faɗi gaskiya. Shikenan aiko muna shiga suna tsaye a falo sun samu sun kama kugu, wai su sun yi fushi. Carkewa muka yi muna kallon su, su ma haka. Daga ina kuke? So sake na shiga yi ina kallon gefe. Tunda ya ga ina haka ya san ba zan faɗi gaskiya ba, sai ya koma kallon ta. Ita ma sai ta ce gida na je mana shine ta bi ni. Girgiza kai, ai kun kyauta, shine kuka je kuka yi wa Abba duka shi da Hajiya Fulera, ba ku bar su ba har sai da kuka ga ta daina motsi. Yanzu gashi na barin jikinta ya shanye. Saurin kallon sa muka duka, har muna haɗa baki wajen faɗan shi Abban gandame mai da shi shine ya zabga mana alkazibu. Haka shi ko kunya bai ji ba, shi ko kunya bai ji ba ya ce maka mun dake shi. Duk yawan su na san dai na kai musu raka don sun kusa taba min antina. Dariya ya fashe da ita yana motsawa inda muke, yana matsowa inda muke. Kun mun daidai yan daba na, ko da dukan nasu kukai, amma a yanzu ma kun rage min raɗaɗin abin da ke cikin raina. Ko da hukuma muka je ba abin da za su mana, gwara kowa ya gane kuransa, a ƙarshe kuma su haɗu da Allah. A tare muka rungume shi, Al'amin ma ya zo ya rungume mu. Tun daga ranar kullum muna saka yadda za mu har Habib, kullum muna saka ya za mu yi har Habib. Gwaggo kuma na ba mu, gwaggo na ba mu hasken kai na manya 'yan duniya, don na san ba ku manta Gwaggo Ma'u ba. Bayan wata 2 Hajiya Fulera daga asibiti an turo ta gida, komai sai an mata. Umma ko ta daina kula kowa bayan kayanta Ta kwashe ta koma can bayan gida da zama. Kowa tsoronta yake, shi yasa ba a mata magana. Ita kuwa rayuwar nan ta fi mata daɗi dan kan ya fi mata daɗi kan tana cikin su, dan in tana ganin su ciwo zai iya kama ta ta mutu lokacin ta bai ba. Kai zaman nan ma dan ba inda za ta ne ko to ba inda za ta ne to ba ka da kowa. Aure shekara 38. Masu kula da Hajiya Fulera ma Abba ne ya ɗauko su, wasu 'yan arna ne, kuɗi yake tila musu, shi yasa suke kula da ita. Amma a bayan idon mutane dukanta suke suna rankwashinta. Dama arna akwai mugunta har masifa. To da haka aka samu sauƙi a kanta. Su kuma 'ya'yan gidan kowa barikinsa yake, ba su ma da saduda ba. Yau ni ce da girki. Anta Hajara ma da mama sun je Nijar tare da ɗanta ta tafi. Ana sallan magariba ya shigo gidan. Na fito daga kicin kenan, kallo na ya shiga yi. Hajiya Rana, ya na ga kina ƙiba? Kina ƙiba ne kwana biyu ko dai ko dai? Wurinsa na ƙaraso, a gabansa na tsaya na juya masa jikina. Na cika dam, ko ina yayi son barka daidai. Kai sai yanzu ka fahimta. Nan da wata 6 zan tantalo 'yata, in namiji ne kuma ɗanta, in namiji ne kuma ɗanta. A ƙuguna ya ɗora hannayensa ya ja ni jikinsa, sun kuyo da kansa yana shinshinar wuya na. Hannaye na ya shiga shafowa zuwa kafaɗata, fuska ta ya tallabo, ya ɗago kaina sama, kallo ya shiga ƙare min yana murmushin baki, yana murmushi. Bakinsa ya ɗora kan nawa ya shiga tsotsarsa kamar ba gobe. Yana ƙara maƙale ni a jikinsa, ya fara shafo wuyana zuwa cikina. Rigata na ƙwace jikina ina dariya. Basu fara ƙaiƙayi ba a nasusar ka sai nan da 'yan mintuna. Yanzu abincin na zai ƙone in na biye maka. Dan lumshe ido yayi, ba matsala, bari na watsa ruwa kan lokacin isha dan na gaji yau. Su Sadiq sun turo kaya mai tarin yawa. Gaskiya kamfani masha Allah. To alhamdulillah, Allah ya ƙara dafawa. Dama na haɗa maka ruwa, tafaddal. Wucewa yana murmushi. Wai yau ranar sargimammiya ce, wai yau ranar sargimammiya ce ta zama haka. Yau nake son wadda take son sa. Lallai duniya mai juyi. Ni ma kicin na shige ina murmushi. Ba abu mai nauyi na haɗa ba, dan haka da wuri na kammala na wuce ɗakin Al'amin. Dama na kai kaya na can. Wanka na fesa, na shafa lotion mai laushi da kamshi, sannan kwalekca mai tada hankalin mai gida. Rigar ma ba ta mutunci bace dan ba ta da maraba da net, sai dai ta haɗu ga ta mai laushi. Ina fitowa a ɗakin, shi kuma yana ƙoƙarin zama. Fasawa ya tsaya kawai yana bina da kallo. Murmushi na masa, na sauya tafiya ta ina tunkararsa. Ta bayansa na zagaya yayin da kamshi na ya zagaye shi. Wani irin yanayi ya shiga mai kama da wanda yake jin shi a sama. Kwanciya na yi a bayansa, na zagaye hannuwa na a cikin nasa. Lumshe ido ya ɗora hannunsa kan nawa, ya jawo ni gabansa. Wani irin kallo ya shiga yi wa jikina kamar bai san ni ba. Kaina na lankwasa, abinci baby na jin yunwa. Saurin ja na yi muka zauna, da kansa ya zuba min abinci yana lallaɓa ta, sai iskanci nake. Shi kuwa duk ya susuce dan ko abincin kaɗan ya ci ya ture ni sai ɗaki yanda yake wa jikina sai suka sai ɗauka ya daɗe ya haɗe ne rabon da ya gan shi ko ya kai hannu inda yake. Bakina kamar ranar ya fara ɗora nashi akai. Na ga soyayya wadda ba zan iya mantawa da ita ba a gaskiya. Mace ta daure ko yaya ne ta koyi abin zai sa mijinta yana ɗokinta da zarar ya ganta ko ya je inda take, yana nuna miki kamar ranar ya fara ganin ki. Kwana 7 muna rakashewa a gidan nan, sannan yau na tashi da aiki da ɗakin Al'amin da mamansa. Duk na gyara, sannan na ɗora musu abinci kala kala, kala biyar, kala kala. 5:30 sai jin motsin su na yi da gudu na fito. Tun a bakin ƙofa na rungume su, su ma haka. Dama shi bai dawo ba. Yadda na sauke ta da gyaran da na mata, ta sha mamaki dai ta min godiya kamar za mu yi faɗa, sannan ta daina gode min. Sanda ya dawo ya same su haka, Al'amin ya ta murna yana hawa jikinsa. Ba jimawa sai ga Habib da ya Hadiza. Al'amin na ganin sa ya miƙe ya ɗane shi, ɗaukar sai ya ɗaga sa sama. Takwara an baiwa takwarana an baiwa, gobe za mu fara hawa jirgin ka. Zaro ido ya ai ban da jirgi ni. Kana da shi mana, har biyu da private jet ɗaya. Sauran durowa ya Nana, wannan babban gaskiya yake faɗa. Dariya na rikice, gaskiya ne mana, kai ba za ka ja da shi ba ai. Zan shiga, amma mama jaki bi ni ko kar ku ce dai ni. Kwashewa da dariya aka yi, na dungure mai kai. Wato mamanka kaɗai ka yarda da ita ko? To mu ya za a yi da mu? Kamo hannun shi tai, zo nan ubana na kaina, wa zai saida ka? Wa zai sai da kai a ƙasar nan a ga in ban tashi gari ba? Sara mata yi, Allah ya biya mama. Dariya muka yi har shi kan shi. Ya Hadiza ya nufa, momi mu je Momi, yaushe zaki haihu? Kai ta ɗaga sama kamar mai tunani. Kana so na haihu ne? Kai ya ɗaga. Eh, ki haifi mai kama da Nana. Kwashewa da dariya ta. Allah ya biye bakinka, wallahi da na koya mata wulaƙanci da rashin mutunci irin na Nana kuwa, dan kawai ana tsoronta. Dariya kai ya Hadiza, anya kuwa in ɗaya in tayo halina a dangi an shiga uku. Dan Allah ku daina wannan fatan, ina tuna yadda babban yaya yake saka ni a kwana ya tafke ni kamar jaka da ake kalan mai. Dariya sosai suka yi. Mun jima muna hira har bayan 9 sannan suka tafi, ya bi su dan ya raka su.